أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin wannan takaitaccen saƙo, ina son yi amfani da shi don jawo hankalin 'yan uwa musulmi dangane da kalman shahada, wacce ita ce kalma da ake gabatar da ita akan kowane aiki a musulunci. Sai kalman shahada ta gabata tukunna kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi wani abu a cikin aikin musulmi. Sa'annan ita ce kalma wacce take ba wa mutum aminci duniya da lahira. Sa'annan kuma ita ce kaɗai kalma wacce take bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba. To wannan kalma tana da girma, tana da kuma matsayi, sa'annan tana da ƙa'idodi, tana da sharuɗa, tana da kuma abubuwan da suke warware ta. Dole ne ga kowane ɗaya daga cikin musulmi ya san waɗannan domin ya kiyaye addininsa. Idan kalmar shahada ta samu matsala, addini gaba ɗaya ya rushe, babu wani abun da zai yi amfani. Sa'annan kuma matsaloli da musulmi suka faɗa a yau yana da alaƙa da rashin fahimtar kalmar shahada ɗin da kuma abun da ta ƙunsa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana da kuma ya datar da mu zuwa ga fahimtar abun da ta ƙunsa. Da farko, kalmar shahada, wato kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce kalman da take shigar da mutum cikin addinin musulunci, sawa'un ya faɗe ta da gaske ne ko kuma ba da gaske ba. Idan ya faɗe ta da gaske, ya kiyaye abun da take nufi, to wannan kalman za ta masa amfani duniya da lahira. Idan ya faɗe ta da munafunci ko kuma da rashin sani, to tana iya amfanansa a duniya, wato a lahira kuma ba za ta amfane shi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi tabbatacce ya ce, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Annabi ya ce, Allah ya umurce ni in yaƙi mutane sai sun faɗi, sun shaida la ilaha illallah, ma'ana sun yadda cewa babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma su yadda cewa ni Annabi Muhammad wato manzon Allah ne. Idan suka faɗi wannan kalma, jininsu ya kuɓuta gare ni, sa'annan dukiyansu ya kuɓuta gare ni, abubuwan da suke yi ya kuɓuta, hisabinsu yana wajen Allah. Ma'ana Allah ne zai duba ya ga sun faɗi wannan kalma da gaske ne har zuciyansu ko kuma sun faɗe ta ne akan harshe. Waɗanda suka faɗe ta a harshe za ta ba su kariya a duniya, ma'ana Allah zai ba su zaman lafiya dalilin faɗin wannan. Idan kuma suka faɗe ta har zuciya, suka san ma'ananta, suka yi aiki da ita, za ta kare su duniya da lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka shekara 13 yana kiran mutane zuwa ga wannan kalma ta la ilaha illallah. Malamai suka ce musulunci ya ƙunshi abubuwa ne guda uku kawai. Na farko shine wannan kalmar la ilaha illallahu, wato tauhidi. Na biyu shari'a. Na uku mu'amala. Duka abun da musulunci yake karantarwa bai fita daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ba. Shi yasa matsayin kalmar la ilaha illallahu ba ta komi, yana zuwa a bayanta ne. A zaman da Annabi ya yi a Makka, abin da kawai ke buƙatan mutane yake kiransu shine su faɗi la ilaha illallahu a kan harshensu, su yadda da ita a zuciyarsu. Idan suka faɗi haka, za su shiga aljanna. Shi yasa Annabi ya ce, man qala la ilaha illallahu mukhlisan biha dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallahu yana mai tsarkakewa a zuciyansa, to zai shiga aljanna. Ko.
Wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen maganansa a duniya ya zama la ilaha illallah, ya shiga aljanna. Sallah, azumi, zakka, aikin hajji da kowane irin aiki ba ta amfanin mai yinta sai in la ilaha illallahunsa tana da kyawu. To, la ilaha illallahu tana da sharuɗa. La ilaha illallahu tana da ma'ana. La ilaha illallahu tana da abubuwan da suke warware ta. La ilaha illallahu tana da falala. Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce, ya Allah, ka koya mun wani kalmomi da zan dinga ambatanka da shi, in dinga wato zikiri da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wa Annabi Musa, ya ce masa, ya kai Musa, ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, ai duk bayinka suna faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ya ce masa, ya kai Musa, idan da za a sa duniya da kuma sama da ƙasa da abun da ke cikinsu gaba ɗaya da mala'iku da komi banda Allah Tabaraka wa ta'ala, duk halittun Allah a sanya su a sikeli, a kawo la ilaha illallah a sa ta a sikeli, malan bihinna la ilaha illallah, malan bihinna la ilaha illallah. Allah ya ce masa la ilaha illallah za ta yi rinjaye a kanta. La ilaha illallah tana ba da aminci wa wanda ya faɗe ta a duniya, sa'an nan tana kare shi. Kuna tuna hadithin Usama bin Zaid lokacin da ya kashe wani mutum yana faɗin la ilaha illallahu. A bayan da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Usama ya kashe wani yana faɗin la ilaha illallahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaurara masa magana, ya ce, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallahu ya Usama? Ya kai Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallahu? Ya ce, ya manzon Allah, ya faɗe ta ne domin neman kariya wa kansa. Annabi ya ce, ka tsaga zuciyansa ne? Bai tsaga zuciyansa ba. Lokacin da wani mutum ya zo yake neman izini a gurin Annabi ya kashe wani munafuki, Annabi ya ce masa, a'a, ai yana faɗin la ilaha illallah. Wanda ya faɗi la ilaha illallah ya samu kariya a duniya. To a lahira ba wanda zai samu kariya a wajen Allah sai wanda ya faɗi la ilaha illallah ya yi aiki da ita. Menene ma'anar la ilaha illallah? Ma'anar la ilaha illallah shine na shaida, na yadda, na tabbatar babu wanda ya cancanta a bauta masa bisa gaskiya sai Allah shi kaɗai. Muhammadun Rasulullah shi kuma yana nufin zan yi bautan nan ne ta hanyar Annabi Muhammad. Menene bautan Allah? Abin da ake kira bautan Allah ba sallah, azumi, zakka, hajji su ne kaɗai bautan Allah ba. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda da shi bautan Allah ne. Ka sanya takalminka, inda ka sanya ka fara sa ƙafan dama, ka bauta wa Allah. Idan za ka shiga banɗaki ka ce ka yi addu'a. Menene addu'an da ake faɗi in za a shiga banɗaki? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ka yi addu'a. Idan za ka fita daga gidanka ka ce bismillahi walajna wa bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Idan za ka kwanta, ka kwanta a gefen hannunka na dama, bismika Allahumma amutu wa ahya, ka bauta wa Allah. Idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, kai masa murmushi, ka masa sallama, ka bauta wa Allah. Dukkan abun da Allah yake so ya yarda da shi bautan Allah ne. Ka je ka yi zumunci, ka bauta wa Allah. To ma'anar la ilaha illallah shine ka yadda ka tabbatar a zuciyanka za ka bauta wa Allah, za ka yi dukkan ibada saboda Allah, kuma za ka yi shi ne ta hanyar karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malaman tauhidi suka ce la ilaha illallahu tana da sharuɗa guda 8. Faɗinta Kawai akan harshe ba ta amfani wa mutum sai ya cika waɗannan sharuɗa guda takwas. Faɗin Muhammadun Rasulullah yana da sharuɗa guda bakwai, yana da wasu ƙa'idodi, haƙoƙi guda bakwai. Don ka ce ka yadda Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka cika waɗannan kafin ya amfane ka. Don haka la ilaha illallahu faɗinta yana sanya mutum ya samu aljanna. Kiyaye ta da aiki da abin da yake ta ƙunsa shine zai kai ga mutum Allah ya karɓi ayyukansa. Idan la ilaha illallahu mutum ta ɓaci, don la ilaha illallahu tana warwarewa kamar yadda alola yake warwarewa, haka la ilaha illallahu tana warwarewa. Mutum yana iya aikata wani abu, la ilaha illallahunsa ta warware. Yana iya faɗin wani abu, la ilaha illallahunsa ta warware. Yana iya ƙudurta wani abu a zuciyarsa, la ilaha illallahu ta warware. Ko yana sallah, yana azumi, matuƙar la ilaha illallahu ta samu mas'ala, to addininsa ya rushe. Don haka akwai buƙata mai girma ga dukkan musulmi ya san ma'anar la ilaha illallahu, ya san abin da ta ƙunsa, ya san sharuɗanta, ya san kuma abin da yake warware ta, kana kuma ya san falalanta. Ya isa ya zama falala dangane da la ilaha illallahu, duk wanda ya kasance ƙarshen maganansa a duniya la ilaha illallahu, annabi ya ce ya shiga aljanna. To mu duba al'amarin ɗaya bayan ɗaya. Menene sharuɗan la ilaha illallah? Sharuɗan la ilaha illallahu guda takwas. Na farko shine al'ilim, ilimi, ka san menene kalman take nufi. Da yawa daga cikin al'umma suna faɗin kalman kawai la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba su san menene kalman ta ƙunsa ba. Kusan dukkan addinin musulunci yana cikin la ilaha illallah. Babu wani aiki da yake da alaƙa da musulunci wanda bai kasance yana haɗe da la ilaha illallah. Sallah, azumi, zakka, zumunci, aikin hajji, bin iyaye, riƙon amana, gaskiya, adalci, duka yana daga cikin abin da la ilaha illallah ta kunsa. Alƙur'ani gaba ɗaya malamai suka ce babu wata aya a cikin ayoyin Alƙur'ani wacce ba ta da alaƙa da la ilaha illallah. Sani Allah ya faɗi fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Shi yasa abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya fara umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi shine yayi karatu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya ƙagi halitta. Don haka ilimi na sanin ma'anar la ilaha illallahu da yadda da la ilaha illallahu shine abu na farko a musulunci. Kafin sallah, kafin azumi, kafin kowane irin aiki da mutum zai yi a musulunci, ya san ma'anar la ilaha illallah. Mun faɗi ma'ananta a taƙaice cewa tana nufin babu wanda ake bauta masa bisa gaskiya da cancanta sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma za a yi bautan nan ne ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya faɗi wannan akan harshen shi kuma zuciyarsa ta yarda da shi kafin ya zama musulmi, musulmin da musuluncinsa zai amfane shi ranar alkiyama. Faɗinta kawai akan harshe za ta iya ba shi kariya a duniya, kuma za ta ba shi aminci. To amma a lahira a'a. Allah ya faɗi a ranar alkiyama babu wanda zai samu rahaman Allah sai wanda ya zo illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya wacce take musulman zuciya, wacce ta miƙa wuya ta yadda da kalmar la ilaha illallah.
Ashe yadda da la ilaha illallahu a zuciya shine asali. Duk lokacin da la ilaha illallahu ta tabbata a zuciyar musulmi, to dukkan ayyukansa daga zuciyarsa suke tahowa. Maganganunsa, dama mun faɗi ibada, bautan Allah. Dukkan abun da mutum zai yi a rayuwarsa akwai bautan Allah a ciki. Duk abun da zai yi, hatta dariya, hatta kuka, hatta farin ciki, baƙin ciki. Qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya faɗi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa al'ummansa cewa inna salati, lallai sallah na. Sallah gaba ɗaya tauhidi ne a cikinta. Me ake fara karantawa a sallah? Fatiha. Kace alhamdulillahi rabbil alamin, tauhidi ne. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Kaga a nan ka tabbatar da rububiyya cewa akwai Allah shine rabbul alam, mai rainon talikai baki ɗaya. Shi ya cancanta a yi godiya gare shi. Duk wanda ya kyautata wa ɗan adam bai kyautata masa kamar yadda Allah ya kyautata masa ba. Don haka ba wanda ya cancanta a yi godiya gare shi kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Rabbil alamin, Rabb mai raino. Mu duba inda mahaifiya take rainon ɗanta. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake rainon kowa da komi, da arzikinsa da cinsa da shan shi da rayuwansa gaba ɗaya na hannun Allah ne. To haka in ka ɗauko ayoyin Fatiha tun daga farko har ƙarshenta, abinda take karantarwa tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Allah shine mai rahama. Rahaman sannan ta yalwace kowa da komi. Dukkanmu muna rayuwa cikin tausayin Allah ne. Inda Allah ya cire tausayinsa a cikinmu, da mun halaka baki ɗayanmu. Sa'annan kuma ya ware tausayinsa mafi girma a lahira, shine dai sanya waɗanda suka kiyaye la ilaha illallahu a aljanna. Yadda Annabi Adam alaihi salam Allah ya fitar da shi. Ar-Rahmanur Rahim, Maliki Yawmiddin. Allah shine mai mulki ranar tashin alkiyama. A duniya ya yanka wasu mulkinsa ya ba wasu aro, amma mai cikan mulki na gaskiya shine Allah. In ka ga wani mai mulki, to Allah shi ke da mulki a kansa, shi ke da iko a kansa. Amma ranar alkiyama zai ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahhar. Babu mai mulki na gaskiya mai iko akan kowa da komi sai Allah, duniya daɗa kafin lahira. Amma Allah ya nuna a lahira saboda duk wani wanda yake da mulkin ma a ranan baya da awon mulki ɗin. Don haka Allah ya maida maganan dangane da lahira, shi yake da mulki ranan, wato yake da iko akan kowa da komi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai ya Allah. Ku ji wannan kalma fa, iyyaka sigatul mubalagha. Kai kadai ya Allah na'budu muke bauta ma. Ba sallah kawai ba, mun ce bauta dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Don haka kai kadai muke ma bauta, da zumuncinmu, da sallanmu, da sana'anmu, da zamanmu da iyalanmu, da kuma kasuwancinmu, da mu'amalanmu da mutane, da mu'amalanmu da dabbobi, da komi na kai kaɗai muke neman yardanka a ciki. Kuma za mu yi shi ne ta hanyar koyarwa da kai wa manzanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga girman kalman tauhidi? Kai kaɗai muke bautawa. Don haka lokacin da musulmi kaga yana bautawa Allah amma alhali ya kasance bautan Allahnsa ɗin nan gashi ga yanda yake, har yanzu bai fahimci tauhidi ba.
Kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To a wajen taimako, neman taimako, za mu yi magana nan gaba dangane da abin da yake warware tauhidi, yake warware kalmar la ilaha illa. Akwai neman taimako. Yadda mutane suke ganin wasu suna da tasiri a rayuwarsu, ba mai iko akan wani ko kuma mai iya ba da wani ko mai kawo wani amfani ko mai tunkuɗa sharri sai Allah shi kaɗai. In ka samu amfani ta wani wuri, to ba shi ne ba, shi sababi ne kawai. Amma mai bayarwa shi ne Allah, mai hanawa shi ne Allah, mai tunkuɗa masifa Allah, mai kawo fitina in kun saba masa ya kawo muku fitina ba wanda isa ya ɗauke muku. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya ɗora maka musiba ba wanda isa ya ɗauke maka. Wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya azurta ka da alkhairi ba wanda isa ya tare. Don haka la mani'a lima a'taita, ba mai ba da abin da Allah ya hana. Kuma kowane mutum arzikinsa da rashin arzikinsa gaba ɗaya yana hannun Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Ka shiryar da mu hanya miƙaƙƙiya. Wace ce hanya miƙaƙƙiya? Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar wanda ka masu ni'ima, waɗanda suka faɗi la ilaha illallahu kuma suka yi aiki da ita. Ghairil maghdubi alaihim, ba wanda ka yi fushi a kansu ba. Sun faɗi la ilaha illallah amma bata masu amfani ba, su ne Yahudawa. Wala dallin, da kuma ɓatattu, sun faɗi kalmar la ilaha illallah bata masu amfani ba. Don haka dukkan manzannin Allah sun zo da kalmar la ilaha illallah ne. Ba wani annabi da ya zo da wata kalma wacce ba ta la ilaha illallah ba. Dukkan manzannin Allah daga na farkon su har na ƙarshe abinda suka zo la ilaha illallah. In da ka shiga, da ka zama musulmi a zamanin Annabi Musa, da ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa Rasulallah. In da ka shiga musulunci a zamanin Annabi Nuhu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Nuhan Rasulullah. In da ka shiga haka haka, duka kowane annabi, kowane manzo ya zo da la ilaha illallah ne. Don haka ma'anar la ilaha illallah shine yadda da kuma tabbatarwa a zuciya da kuma harce cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa, a bishi, a masa da'a, a nema yardansa, a nisanci fushinsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma za a yi waɗannan ibada ne ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani ibada da ya taho ba ta hanyar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, sunansa aikin banza. Allah ba zai ba da lada wa wanda ya yi ba a ranar alkiyama. Allah zai ce ka je wajen wanda ka yi don shi ya baka lada. Tun daga nan la ilaha illallah ta samu matsala. To haka ma'anar la ilaha illallah shaidawa da tabbatarwa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Ma'anan manzo shine wanda yake karɓan saƙo daga wajen Allah. Allah yana ba da saƙo wa Annabi Muhammad ya faɗa wa bayinsa. Mu ne bayin Allah ɗin. Don haka muna karɓan saƙo ne ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk saƙon da ya zo ba ta hannunsa ba, ba musulunci ba ne. To wajibi ne kowane musulmi ya san wannan. Shine ma'ana al-ilm, ilimi dangane da wannan kalma ta la ilaha illallah. Mutum ya san ilimi, ya zama yana da ilimin cewa la ilaha illallah ga abubuwan da ta kunsa. Sa'annan na biyu shine al-yaqin, sakankancewa. Idan mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah, to wajibi ne ya zama yana da yaƙini da abun da la ilaha illallah ta faɗi ɗin. Ba an ce babu an bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah ba, kuma lalle Annabi Muhammad Manzon Allah ne? To sai ka yi yaƙinin haka a zuciyanka, ka yadda a zuciyanka cewa ba wanda za ka bauta masa sai Allah ɗin. Dukkan abin da za ka yi na bauta, za ka yi shi ne don Allah, kuma za ka yi shi ta hanyar karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-yaqin, Sakankancewa, ka ji abin haka yake, gaskiya ne, babu shakka. Da zaran shakka ya shiga ciki, to ka zama munafuki. Munafukai sun samu ciwo na shakka a zuciyansu. Sun faɗi la ilaha illallahu a kan harshensu, amma zuciyansu ba ta yadda ba. Allah ya ce wa ma hum bi mu'min. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Daga cikin mutane akwai waɗanda da su suna cewa la ilaha illallah, sun yi imani da Allah, amma Allah ya ce su ba masu imani ba ne. Ashe ba faɗin cewa ka yi imani da Allah da baki ba ne kawai, a'a, sai abun ya tabbata a zuciyanka. Don haka ya ku al'umman musulmi, matsayin la ilaha illallahu ita ce asalin musulunci. Mu fahimci la ilaha illallahu, mu yi aiki da abin da la ilaha illallahu ta hukunta. Ba wai kawai faɗin kalman ba ne a harshe shine zai, a'a, kaji akwai yaƙini, zuciyanka ta yi yaƙini da wannan abin da ka faɗi ɗin, cewa ba wanda za a bauta masa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sa'annan kuma zuciyanka ta yadda ta sakankan cewa bautan nan ba zai zo ta gurin kowa ba sai ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da ashe musulmi sun fahimci wannan, da ba su samu kansu a cikin ayyuka na shirka da kuma bid'a ba. Domin duk lokacin da za ka yi wani ibada ya kasance babu wannan wato yaƙini ɗin, ya zama ba shi da amfani. Kuna iya tunawa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan yaƙini a cikin ya tabbata a cikin zukatan musulmi, musamman tun suna yaran musulmi, a tabbatar da yaƙini wato sakankancewa a cikin zukatansu. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Sun sakankance al-yaqin. Dole sai an samu yaƙini ya ku al'umman musulmi. Matukan akwai shakka a cikin wato a cikin zukatanmu, to la ilaha illallah ba za ta mana amfani ba. Kuma sallanmu yana iya samun matsala, zamantakewan ma ana iya samun matsala a ciki, neman arzikinmu ana iya samun matsala a ciki. Mutum ya zama baya tsoron haramun, ya zama baya girmama waɗanda ya kamata ya girmama su, iyayensa da waɗanda suke, komi ma zai samu matsala. Saboda me?